الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis. Yau muna 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 5 ga watan uku shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratun Nur, wanda a yau insha Allah ta'ala za mu tashi da kan aya ta 21. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyin shaitan. Wa man yattabi khutuwati shaitani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. To kuma duk wanda ya bi hanyoyin shaitan, to lalle shi yana umarni ne da alfasha da abin kyama. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falala Allah da rahamarsa a gare ku ba, ma zaka minkum min ahadin abada, da babu wani ɗaya daga cikinku da zai tsarkaka har abada. Walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai Allah yana tsarkake wanda ya ga dama. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani ne. To bayan Allah subhanahu wata'ala yayi bayanin abin da ya faru na hadithatul ifki da kagen da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, ya kuma wanke ta tatas. Sannan ya ja kunnan muminai da su guji yaɗa jita-jita irin wannan, ya kuma ba su tarbiya ta yadda za su yi mu'amala da dukkan wata jita-jita, da yadda za su zauna da junansu da kyautata wa junansu zato. To sai kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗaɗa maganar wajen gargaɗi, ya nuna musu cewa shedan yana da hanyoyi da dama wanda yake so ya jefa mutane a cikin barna. Hanyoyinsa na jefa mutane a cikin barna hanyoyi ne da yawa. Ya bi ta nan, in bai yi nasara bai sake wata hanyar. To shine Allah subhanahu wata'ala ya yi gargaɗi gaba ɗaya ga dukkan muminai na kowane lokaci, tun daga wancan lokaci har Allah ya naɗe ƙasa, cewa su guji bin hanyoyin shaiɗan. Ya kuma nuna musu illar da take da hanyoyin shaiɗan suke tattare da ita, illa cewar da take ba ƙanƙanuwa ba. Allah ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan kira ne na musamman da Allah subhanahu wata'ala yayi ga muminai, su ne waɗanda suka sifanta da sifar imani da Allah, da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da abin da Allah ya aiko shi da shi Na Alƙur'ani da imani da sauran shika-shikan imani, waɗanda duk suka sifantu da wannan sifofi, su Allah yake kira. Don haka abin da zai kirawo su a kansa abu ne da ya shafi muminai kuma ya shafi imaninsu. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa duk sanda ka ji Allah ya ce "Ya ayyuhal ladzina amanu", to ka kasa kunnanka, ko dai umarni ne zai bayar ko kuma hani ne zai yi. Don haka Allah da ya kira muminai a nan, hani ne zai yi musu akan su guji bin hanyoyin shaidan. Wannan kuma yana nuna cewa abinda zai yi musu umarni ko hani da shi yayin da ya kira su da sunan imani, wannan abin yana daga cikin imani, kuma yana daga cikin abin da zai haɓaka musu wannan sifar a zuciyarsu, wato sifar imani za ta ƙara haɓaka a cikin zuciyarsu. Allah ce, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyin shaiɗan, kada ku bi hanyoyin shaiɗan da yake kiran ku zuwa gare su. Daga ciki akwai irin wannan yaɗa alfasha da yaɗa munkari a cikin al'umma da yaɗa barna da lalata. Wanda yana ɗaya daga cikin hanyoyin shaiɗan. Allah ya bayyana dalilin da yasa ya ce kada a bi hanyar shaiɗan, saboda shaiɗan babban maƙiyi ne. Ɗan adam ba shi da maƙiyin da ya kai shaiɗan. Duk wani wanda yake ƙiyayya da kai, to ƙiyayyarsa za ta samu asali ne daga shaiɗan, daga ƙiyayyar da shaiɗan yake maka. Ƙiyayyar shaiɗan ita ce ta asali. Shi yasa tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam da Ummuna Hawwa alaihi salam, Allah ya sanar da su cewa shaiɗan maƙiyinsu ne tun a wannan lokacin. Wa qulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjik fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Muka gaya wa Annabi Adam, ka ce wannan maƙiyinka ne kai da matarka, kada ku yarda ya fitar da ku daga aljanna, za ku wahala. Tun daga wannan lokacin ɗan adam ya san cewa shaiɗan maƙiyinsa ne. Wani marubuci yana cewa min yawma an Arafa al-insanu ash-shaytan kanat fatihatul khair. Tun lokacin da ɗan adam ya san shaiɗan, to a lokacin ne alheri, ƙofar alheri ta buɗe. Domin duk abin da kaga cewa ana danganta shi da shaiɗan, zaka san ba alkhairi bane, zaka gane cewa ba alkhairi bane. Dukkan wani abu kuma da shaiɗan baya so, to alkhairi ne. Dukkan wani abu da shaiɗan yake so, to ba alkhairi bane. Zaka daga lokacin da ɗan adam ya gane cewa shaiɗan shaiɗan ne ko maƙiyinsa ne, to lokacin ya samu ma'aunin tantance alkhairi da sharri. Abin da yake min amalin shaitan ne, to sai ya guje shi. Wani abin da aka ce aikin shaiɗan ne, to ana nuna maka cewa aikin maƙiyinka ne, kuma da zarar ka rungumi wannan aikin, to ka shiga asu, kai zaka wahala. Wala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, kai ne zaka wahala. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya sanar da ɗan adam babban maƙiyinsa a rayuwarsa ta duniya shine shaiɗan. Duka wasu wanda za su yi ƙiyayya da ɗan adam su hana masa bin hanya alheri, to taimakawa shaiɗan suke. Awanu shaitan ne, awanu shayatin, awanu shaitan ne, mataimakan shaiɗan ne. Wasu shaidanu ne da za su taimakawa shaiɗan, kuma shi suke wa aiki. Ya tabbata a cikin Sunanin Nasa'i da waninsa da sunan da Sahih Ibn Hibban, hadisin Anas dan Malik. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam, ya bar shi a cikin surar halittarsa ta ɗan lokaci kafin a busa masa rai. Allah subhanahu wataala ya yi gangar jikinsa, ya bar shi a kwance. Sai Iblis ya zo yana ta kewaya shi, yana ta kewaya shi, sai ya ga cewa ɗan adam yana da ciki. To daga lokacin sai ya ce hadha khalqun la yatamalak, ya ce qad zafirtu bihi, hadha khalqun la yatamalak. Ya ce shi kenan, wannan na gama da shi, halitta ce da ba zai iya juriya ba.
To ba zai iya jurewa sha'awarsa ba, ba zai iya jurewa wasu wasina ba, ba ya da ƙarfin da zai iya taka wato karawa da ni. To kaga tun daga lokacin da Allah ya halicci dan annabi Adam, wato jinsin ɗan Adam, kafin a kai ga hura masa rai, shaidan ya yi masa wata ƙullalliya a zuciyarsa, ya ƙudiri aniyar yadda zai cutar da shi tun kafin ma a halicce shi. Shi yasa ba abin mamaki ba ne lokacin da aka nemi yayi wasa sujjada ya ce ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ai ni na fi shi saboda ni ka halicce ni daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga yumɓu, daga taɓo. Saboda haka ba zan yarda yi masa sujjada ba. Saboda haka girman kai ya shige shi da fariya da jiji da kai, yake ganin cewa ya fi ƙarfin ya risina wa annabi Adam alaihi salam da umarnin Allah subhanahu wata'ala. Tun lokacin Allah subhanahu wata'ala ya sanar da annabi Adam cewa to ga maƙiyinka, inna hadha aduwwun laka wa li zawjik, kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Ce za ku riƙe shi, shi da masoyansa, shi da yaransa, za ku riƙe su zama masoya ba ni ba, alhalin shi maƙiyinku ne. Saboda haka akwai ban mamaki ɗan adam ya riƙe shaiɗan a matsayin masoyi, bayan kuma tun a lokacin da Allah ya halicci jinsin ɗan adam shaiɗan ya nuna masa ƙiyayya. To shi yasa duk inda Allah subhanahu wataala ya yi bayanin shaiɗan da kuma irin yadda yake ƙoƙarin batar da ɗan adam, sai Allah ya tuna wa ɗan adam cewa shaiɗan maƙiyinsa ne. Ce ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Allah ce ya ku mutane, ku ci daga abin da yake bayan ƙasa na halal mai daɗi, kada ku bi hanyoyin shaiɗan. Sai ce innahu lakum aduwwun mubin, saboda shi maƙiyi ne kuma mai bayyana adawarsa, mai bayyana ƙiyayyarsa. Shaiɗan bai taɓa ɓoye wa ɗan adam ƙiyayyarsa ba. Ya ayyuhal ladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa wa la tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku shiga musulunci gaba ɗayanku, ku shiga musulunci bi kulliyatikum, dukanku. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyin shaiɗan. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaiɗan mai bayyana kiyayya ne gare ku. Shaiɗan ya fara nuna wa ɗan adam na farko, annabi Adam alaihi salam, kiyayya tun lokacin da aka sa annabi Adam a gidan aljanna. Ya fara amfani da ɗaya daga cikin miyagun makamansa, shine waswasi, wanda da shi ne ya fara yin amfani akan ɗan adam na farko, annabi Adam alaihi salam, har ya raba shi da ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya masa tanadi a gidan aljanna. Fa waswasa lahum ash-shaytan liyubdi lahumma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakayn aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma lamina an-nasihin fadallahuma bi ghurur. Wannan ita ce hanyar farko da shaidan ya yi amfani da ita daga cikin khutuwatin shaidan da Allah ya ce kakkube. Ita ce hanyar jefa waswasi, ya sa maka saƙe-saƙe, ya zo ya saƙa maka abin da ba haka yake ba, ya saƙa maka wani mummunan abu ka riƙa zaton cewa kyakkyawa ne. Allah ce fa waswasa lahum ash-shaytan, shaidan ya musu waswasi, liyubdi lahum ma wuriya anhuma min sawatihima, dan ya bayyana tsiraicin su da aka rufe musu. Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Ce ba abin da yasa aka hana ku, ba a hana ku cin wannan itaciya ba sai dan kada ku zama mala'iku biyu ko ku zamo cikin dawwamammu, wato wanda za su dawwama aljanna. Har ma ya musu rantsuwa da Allah cewa shi yana daga cikin masu nasiha. Nan da nan ya ci nasara a kansu ta hanyar ruɗi, ya ruɗe su, Yasa suka ci wannan itaciya, fabadat lahuma sawatuhuma, daga nan tsiraicinsu ya bayyana. Da wanda yana nuna maka alaƙar da take tsakanin bayyana tsiraici da saɓon Allah. In dai saɓon Allah zai yawa, to bayyana tsiraici ma zai yawa. Shi shaiɗan yana biyo wa mutum ne ta haka. Yayin da mutum ya kai matuƙa wajen bayyana saɓon Allah, to tsiraicinsa ma ba zai zama komai a wajensa ba, mace ne ko namiji ne. Saboda haka tun daga wannan lokacin Allah ya nuna musu cewa kariyar da suke samu na riƙe mutuncinsu da kare mutuncinsu shine biyar Allah. Idan har suka bi shaiɗan, to mutuncinsu gaba ɗaya zubewa zai, su za su zubar da mutuncinsu. Shine Allah subhanahu wataala suna cin wannan itaciya, abinda suka rufe jikinsu da tsiraicinsu duk sai ya zube daga jikinsu. Fatafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna, suka bi suna bin ganyen itaciyar gidan aljanna suna dan su rufe tsiraicinsu. Saboda kai mamakin yadda kake ganin ana bayyana tsiraici a yanzu saboda saɓon Allah yayi yawa. Idan saɓon Allah yayi yawa, to bayyana tsiraici ƙaruwa yake yi. To da wannan waswasin da ya saka wa Annabi Adam a cikin zuciya, wa waswasa ilaihi shaitan qala ya Adam hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Ce bana nuna maka bishiyar da idan ka ci za ka yi ta zama a cikin wannan ni'ima ba, kuma za ka samu mulkin da ba zai zo ƙarshe ba. Don haka waswasi shi ne mafi munin ko mafi haɗarin makami da shi ɗan yake amfani da shi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da mu riƙa neman tsarin Allah daga mai sanya waswasi, shine shaiɗan, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Daga sharrin mai yin waswasi mai nokewa, shine shaiɗan, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake yin waswasi a cikin kirajen mutane, min aljinnati wan nas, daga aljanu da mutane. Saboda haka wannan ita ce hanya ta farko da shaiɗan ya fara amfani da ita daga cikin khutuwatin shaitan, shine waswasi. Kuma yana yin waswasi a wurin da yafi ko ina tsada a jikin ɗan adam, shine zuciya. Zai shiga ƙirjinsa ya yi ta aika mizayin na waswasi har ya kai ga zuciyarsa. Allah bai ce alladhi yuwaswisu fi qulubin nas ba, sai ce fi sudurin nas, li'anna as-sadra huwa sahatul qalb, kama yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah. Farfajiyar da zuciya take ciki shine ƙirji. To yayin da mutum zai fara shiga cikin gida, zai shiga ta soro ne, to wannan soron shine ƙirjin. To daga nan zai ta harba mizayil ɗinsa na waswasi zuwa ga zuciya. Idan aka samu zuciyar da take cike da tsoron Allah da tuna Allah da ambatan Allah, to sai ka ga cewa wannan waswasin bai samu gurbin shiga ba. Allah subhanahu wata'ala da ambatansa da ya cika wannan zuciya ya kaɗe shi. Duk inda ambatan Allah yake, to waswasin shaidan kuma baya ƙarfi, baya tasiri. Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Hibban sun rawaci hadisi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, yake cewa wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yace: ya Rasulullah, inna ahadana yajidu fi nafsihi yu'arridu bishay. Ɗayan mu zai riƙa jin wani abu yana masa ƙaiƙayi a cikin zuciyarsa. La an yakuna humamatan ahabba ilayhi min an yatakallama bih. Ya ƙone ƙurmus ya zama gawayi ya fi masa sauƙi akan ya furta wannan abin da yake ji a ransa. Wato shaidan yakan zo wa ɗayanmu ya riƙa samu wani saƙe-saƙe da wani wasuwasi na wasu miyagun abubuwa a ranmu, da a ce mu fito mu furta wannan abin da bakinmu, gara mutum ya ƙone ya zama baƙiƙirin kamar baƙin gawayi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kabarbari ya ce: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Annabi ya yi kabbara ga Allah har sau uku, ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsayar da kaidin shaidan a iya waswasin, bai bar mutumin ya furta abin da yake kafirci ba.
Sai ya zanto iya abin da zai iya yi shine ya saƙa masa a rai, amma ba zai bai samu damar ya sa ɗan adam ɗin ya furta ba. To wannan shine abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka kasance, kasancewar zuciyarsu ta cika da imani, sai ya zama da waswasin baya tasiri. Kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, suka ce: "Ya Rasulallah, ɗayanmu yana jin wani abu a ransa mara kyau da a ce ya furta shiga rai sun tubo da ƙasa ya halaka." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Awa tajiduna zalik? Kuna jin hakan?" Suka ce: "Ya ina ya Rasulallah." Qala: "Zaka sarihul iman." Nabi ce wannan shine tsantsan imani. Shedan yana kai farmaki inda ya san cewa akwai wani abu mai tsada, baya zuwa ya ta bibiyar wanda ya san ya riga ya gama da shi, wanda ya san yana can gidan giya yana tambele, ko yana gidan raye-raye, ko yana gidan caca, wanda ya san ya gama da shi, shi wannan ɗan aikinsa ne ko ɗan aikensa ne. Yan sai dai ya tafi masallaci inda ya kasancewa nan gurin neman yardar Allah ake, neman kusancin Allah ake. To a nan ne zai saƙo, ya lallaɓo, ya saɗaɗo, ya ta ƙoƙarin sa wa mutane wasu wasu iri-iri a cikin zuciya. Barawo baya shiga kango ya ce ya je sata, wurin da yake fayau ne ba komai, baya zuwa sata. Kaga ya shiga guri, to yana sa ran cewa akwai wani abu mai tsada mai daraja da zai ɗauka. To haka shaidan. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya tsayar da kaidinsa kawai akan waswasin. Yana daga cikin khutuwati shaitan annazghu, shine ya riƙa tsikarin mutum yana tunzura shi. Haka kawai kana zaman ka lafiya, sai ya zo ya tsikare ka, ya sa maka wata sha'awar saɓan Allah, ko aikata abin da ba daidai ba, ko yi wa ɗan uwanka abin da bai dace ba, wanda shine annasakh, wanda shi ma nau'i ne na waswasi da ɗan adam yake, da shi ɗan yake yi wa ɗan adam, wanda shi ma maganinsa ambatan Allah. Wa imma yanzaghannaka minash shaitan nazghun fasta'iz billah innahu sami'un alim. Allah ce idan shaidan ya ainihin tunzura ka, to ka nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala, domin shi mai ji ne kuma masani ne. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Allah ce ka ce wa bayina in za su yi magana, su yi maganar da tafi mafi kyau. Kana tattauna da ɗan uwanka, yi ƙoƙari ka gaya masa magana mai daɗi, ka gana mai kyau. Wa qulu lin nasi husna. To su faɗi magana take mafi kyau, ba magana za ta kawo tunziri ba, ba za ta ɓata rai ba, ba ta kawo fushi ba, ba ta sa faɗa ba, ba ta sa ƙiyayya ba. Ku faɗi magana mafi kyau. Sai Allah ya gaya musu cewa inna shaytana yanzaghu bainahum, domin shaiɗan yana nan yana tunzura tsakaninsu, bari yake yi ya sa su su je su yi wani abu wanda zai kawo rigima a tsakaninsu. Shi yasa ƴan uwan Annabi Yusuf alaihi salam bayan sun haɗu da shi, shi abin da suke ba da uzuri shi min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati. Annabi Yusuf yake cewa bayan shaiɗan ya tunzura tsakanina da ƴan uwana. To wannan yana daga cikin khutuwati shaitan, hanyoyin da shaiɗan yake bi domin ya ga cewa ya halaka bawa. Yana daga cikin hanyoyinsa at-tazyin, ya ƙawata maka wani mummunan abu, abu ne mara kyau, amma sai ya maida maka shi, ka riƙa ganin shi mai kyau, ka riƙa ganin shi kyakkyawa a idanka, ba don komai ba saboda ya sa maka sha'awarsa, kai kuma ka je ka aikata. Allah ce: "Tallahi laqad arsalna ila umamin min qablika fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa huwa wali fa huwa waliyuhum al-yawm wa lahum 'adhabun alim." Allah ce na yi rantsuwa da Allah, haƙiƙa mun aika wa al'ummomi a gabaninka da manzanni, fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaydan ya ƙawata musu ayyukansu, fa huwa waliyuhum al-yawm, shine majibinsun su a wannan ranar, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Haka nan Allah yake cewa: "Falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun."
Me ya hana lokacin da azabar mu ta zo ba za su kaskantar da kai ba? Lokacin da muka saukar musu da azabar mu iri-iri, me yasa ba za su saukar, wato saukar da kansu ba, su kaskantar da kansu gaban Allah subhanahu wataala, su nemi taimako a wajensa shi kadai? Walakin qasat qulubuhum, amma zukatansu sun kekashe, sun bushe. Duk wannan abin da ya sauka a kansu na bala'i bai sa sun yi laushi ba, sun koma ga Allah. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, abin da suke yi mara kyau shaidan ya ƙawata musu shi, saboda haka abin da suke yi ba su fasa ba. To wanda yana daga cikin jarraba ba kankanuwa ba. Allah ya jarrabu mutum mummunan abu ya riƙa ganin shi mai kyau. Mummunan abu ne amma ya riƙa ganin shi mai kyau, ya riƙa sha'awar yin ƙarya yana ganin abu ne mai kyau, wayo ne, dabara ce. Ko ya riƙa sha'awar cin amana yana ganin dabara ce, hanya ce da zai iya samarwa kansa abin da yake buƙata. Ya ci amana wayo ne, wayewa ce da sauransu. Abin da yake mummuna amma sai shi ya maida masa shi ya zama mai kyau. Wa yuqda 'ala al-mar'i fi ayyami mihnatihi hatta yara hasanan ma laysa bil hasani, yana al-Mutanabbi yake faɗa. Idan ɗan adam yana cikin jarraba, za ga cewa an ƙawata masa abin da yake mara kyau, ya riƙa ganin shi mai kyau ne. To wanda yana daga cikin hanyar shaidan, ya ƙawata wa mutane munanan ayyuka, su riƙa ganin sai abubuwa ne masu kyau, su riƙa kallonsa a matsayin wayewa, a matsayin ci gaba, a matsayin zamani. Har ma mutumin da yake ƙoƙarin kawar da kansa, nesanta kansa daga wannan abubuwan, a riƙa ganin cewa shi wannan bai waye ba, kai wannan baka tafiya daidai da zamani. Daidai da zamani shine kai wannan abin duk muninsa. Babu shakka wannan khutuwa ce min khutuwati shaitan, hanya ce daga cikin hanyoyin shaitan. Yana daga cikin hanyoyin shaitan alqawlu ala Allah bila ilm, tun ya faɗi magana ya dangana wa Allah ba tare da ilimi ba, ya riƙa magana a cikin addinin Allah da jahilci, yana kuma cewa haka Allah yake so ko haka Allah ya ce, ya yi ƙarya ya ce haka hukuncin yake a shari'a, bayan kuma ya san cewa bai sani ba. Duk mutumin da zai riƙa magana akan addinin Allah ba bisa ilimi ba, to babu shakka wannan yana bin wata mummunar hanya daga cikin hanyoyin shaidan. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa wa kadhalika min ittiba'i khutuwati shaitan alqawlu ala Allah bila ilm. Yana daga cikin bin hanyoyin shaidan ka riƙa magana bisa jahilci kana dangantawa Allah, wanda yana daga cikin hanyoyin shaidan. Mutumin da ya san bai sani ba ya ce bai sani ba, wanda shine zaman lafiyarsa. Amma ya ɗauka ya yafa wa kansa, ya ce shi ma ya sani, ya zauna ba shi kujera da sunan malinta, ya yi tara gamza ta faɗa abin da ransa yake so, wani lokaci ma har ya ci mutuncin wasu, a duk da shi fa ba abin da ya sani, amma yana zagin wasu wanda sun fi shi nesa ba kusa ba, da sunan shi yana ilmantarwa, yana karantarwa, yana kaza, yana kaza. Wannan duk yana daga cikin ittiba'u khutuwati shaitan, hanyar shaitan yake bi. Allah ce qul inna Allah la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allah ma la ya'lamu ma la ta'lamu wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha qul inna Allah la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allah ma la ta'lamun. Yayin da suka aikata wani mummunan aiki sai su ce haka muka samu iyayenmu akai, Allah ne ma ya umarce mu da haka. Sai su dangana wa Allah wannan mummunan abin da suka yi. Allah ce a gaya musu, a mayar musu da martani, inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya yin umarni da mummunan aiki. Babu wani mummunan aiki da Allah ne ya umarni da shi. Ataquluna ala Allah ma la ta'lamun, ko a riƙa faɗar maganar da ba ku da ilimi akan ta kuna danganta ta ga Allah. Wannan yana daga cikin mummunan hayya.
Duka wasu hanyoyi na saɓan Allah suna daga cikin khutuwatin shaitan, hanyoyi na shaiɗan. Duk wata hanyar da za a saba wa Allah subhanahu wata'ala hanya ce ta shaiɗan. Shaiɗan ya yi wa Allah subhanahu wata'ala rantsuwa cewa ba zai ƙyale ɗan adam sakat ba, tunda dai har aka fifita ɗan adam a kansa, kuma a dalilin yaƙi girmama Annabi Adam alaihi salam Allah ya tsine masa, to shi kuwa ya yi alkawarin ba zai ƙyale ɗan adam ya zauna lafiya ba. Haka za su yi ta artabu har Allah ya daɗe ƙasa. Ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya ba shi jinkiri har zuwa tashin alƙiyama. Allah ya ce an baka, domin ya zanto abinda Allah ya yi nufi da zamantowar duniya gidan jarrabawa ya tabbata. Don ba zai zama akwai jarrabawa ba idan babu shaidan ɗin, sai da shaidan ɗin za a gane cewa akwai jarrabawar. Inda a ce dukanmu an yi zukatanmu kamar na mala'iku, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, to da ba za a gane mutumin da yake yi dan Allah ba da wanda ba yi dan Allah ba, za a gane mutumin da yake da rauni da wanda yake da ƙarfin zuciya ba. Amma da aka bar shaidan shi ma ya wataya, ya kai ya kawo, Allah ya sakan masa wannan damar. Fa bima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Da ya gaya wa Allah subhanahu wata'ala wannan dalilin batar da ni da kai, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, sai na danne na toshe musu hanyoyinka, wanda hanyarka da take madaidaiciya, sanda suka zo za su yi wani aikin alheri sai in ɓata a wannan abun a idansu, sai su fasa, sai in sa musu shakka, sai in sa musu kokonto, sai su janye. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, sannan zan zo musu ta gaban su, wa an aymanihim, da ta daman su, an shama'ilihim, da ta hagun su, wala tajidu aktsarahum shakirin, ba za ka same su yawa yawancin su masu godiya ba. Malamai suka ce to me yasa bai ce zai zo ta sama ko ta ƙasa ba? Ce sama jiha ce da ƙasa jiha ce da azabar Allah take zuwa. Yana jin tsoron kada azabar Allah ta riske shi yayin da ya zo ta sama ko ta ƙasa. Sama jihatul rububiyya ce. Allah yana cewa qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum. Allah yana da ikon ya saukar muku daga azaba ta sama ko ta ƙasa. Da haka bai ce zai zo ta sama ba don kai ya ci karo da wata azabar Allah, bai ce zai zo ta ƙasa ba don nan ma zai ci karo da azabar Allah. Sannan sama jihatun rububiyya ce, Allah shi ne maɗaukaki, sabbih isma rabbikal a'la wa huwa al-aliyyul azim. Sannan kuma ƙasa jiha ce ta azzul wal istikanati lillahi azza wa jal. Anan bawa yake nuna ƙasƙancinsa gaban Allah yayin da zai faɗi ƙasa ya sujada. Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid wasjudu waqtarib. Lokacin bawa yafi kusanta da ubangijinsa lokacin da yayi sujada. Don haka waɗannan ɓangarorin biyu shaidan bai ice zai iya zuwa ta nan ba, amma zai zo ta gaba, ta baya, ta hagu, ta hagu, ta dama. Ce don haka ba za ka samu yawa yawancinsu suna gode maka ba. Menene godiya? Shine kai abin da Allah yake so, ka bar abin da baya so. To za ka samu da yawa daga cikinsu ba za su yi wannan ba. Allah kuma ya tabbatar da haka, ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne daga cikin bayina masu godiya. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Sabra ibn Abi Fakih radiyallahu ta'ala anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa inna shaytana qa'ada li ibni adam bi atruqihi. Shaydan yana zaune wa dan adam hanyoyinsa na alkhairi. Qa'ada ala bi tariq al-islam, yaje zaune masa hanyar shiga musulunci ga wanda ba musulmi ba. Lokacin da yazo zai musulunta, sai ya ce masa atuslimu wa tadharu dinaka wa dina abaika wa aba'i abik.
Yanzu musulunta za ka yi? Ka yi watsi da addininka da addinin iyayenka da kakanninka? Sai ya fara nuna masa, ai idan ka yadda ka karɓi wannan addinin na musulunci, kamar ka kare da iyayenka kenan, ka ɗauki iyayenka kenan batattu, za ka bar addininsu. Fa'asahu fa aslam, sai ɗan adam ya saba masa ya musulunta. Faqa'ada lahu bi tariqil hijra, sai kuma ya zo ya zaune masa hanyar hijira. Yayin da ɗan adam ya zo zai yi hijira lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, musulmi ya zo zai hijira, sai shaiɗan ya zo masa ya ce: atuhajiru wa tadharu ardaka wa sama'aka? Innama mathalu al-muhajiri ka mathalu al-farasi fi at-tiwali. Fa'asahu fahajar. Sai zo ya ce masa: yanzu za ka yi hijira, ka bar ƙasarka, ka bar sararin samaniyar da ka rayu a ciki, aka haife ka, aka binne cibiyarka, ƴan uwanka da danginka da masoyanka duk suna nan, ka tafi can wata ƙasa kana baƙo, ka bar komai naka a nan, ka koma can ka yi zaman banza. Ce innamal mathalul muhajir ka mathalil faras fi tiwal. Ce ai kai hijira ka tafi wata ƙasa, kamar za ka zama kamar doki ne da aka ɗaure shi a igiya, yana jin kama a sake yake, amma ba inda zai iya zuwa, da ya yi tafiya zai ji igiyar nan ta riƙe shi, iya nan zai yi ta da balniya. To haka in ka yi hijira ka shiga ƙasar da ba taka ba, ka zama baƙo a can, baka san kowa ba, ba inda za ka iya zuwa, kullum kana gida a zaune, ba ka da kasuwanci, ba ka da aikin yi, ba ka da abokai, ba ka da abokan hira, ba ka inda za ka fita. Saboda ka zama kamar dokin da aka ɗaure shi ne a igiya, iya tafiyarsa iya inda igiyar take kawai. Fa'asahu fahajar, nan ma ya saba masa yayi hijira. Faqa'ada lahu bi tariqil jihad, lokacin jihadi ya zo, sai nan ma ya je tsare masa hanyar. Yace huwa jahdul mali wan nafs, huwa jahdun nafsi wal mal, fatuqatilu fatuqtal fatunkahu al mar'a wa tuqassamu al mal. Fa'asahu faqatal. Sai ya zo ya tsare masa hanyar jihadin da zai tafi jihadi da sahabbansa, sai shaidan ya sake sakadowa, sai ce yanzu za ka je ka wahalar da kanka, ka wahalar da dukiyarka. Jihadun nafs wahala ne rayuwarka, wahala ce ta dukiyarka. Ka je ka shiga yaƙi, ƙarshe a kashe ka, matarka da ka bari wani ya aure, sannan kuma a raba dukiyarka. Sa masa wannan. Fa'asahu fajahad, nan ma ya saba masa ya je yi jihadin. Annabi ya ce faman fa'ala dhalika minhum kana haqqan 'ala Allah an yudkhilahu aljanna, fa in qutila kana haqqan 'ala Allah an yudkhilahu aljanna, fa in ughriqa kana haqqan 'ala Allah an yudkhilahu aljanna, wa in waqasathu dabbatun kana haqqan 'ala Allah an yudkhilahu aljanna. Zalla ce to duk wanda ya yi watsi da wasawasin shedan, da wannan ƙoƙari da shedan yake ta yi yana ya daƙile shi daga bin hanyar Allah, to ya zama haƙƙi ne akan Allah ya shigar da shi aljanna. Wanda aka kashe shi akan wannan tafarkin, haƙƙi ne akan Allah ya shigar da shi aljanna. Wanda ya nitse a ruwa saboda ɗaukaka kalmar Allah, shi ma haƙƙi ne akan Allah ya shigar da shi aljanna. Wanda dabbarsa ta harbe shi ko ta taka shi, shi ma haƙƙi ne akan Allah ya shigar da shi aljanna. Saboda haka shedan ba zai taɓa saurara wa mutum ba tun daga lokacin da ya yi wannan alkawari, kuma haka zai ci gaba da yi har zuwa tashin alkiyama. Babu ranar da shedan zai ga, babu ranar da ɗan adam zai samu sararawa sai lokacin da ya yarda cewa shedan babban makiyinsa ne, ba kuma da ya maki da ya kai shi. Saboda haka yana biyo hanyoyi daban-daban. Allah ce wa man yattabi khutuwati shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Wanda duk kuma ya bi hanyoyin shaydan, to shaydan abin da yake umarni da shi shine alfahsha, mummunan aiki, mummunan ayyuka. Daga ciki akwai irin wannan yada jita-jitan, Da isha'atul fahisha, duk yana daga cikin miyagun ayyuka da yake. Wal munkari, ay wal munkari min al aqwal, da miyagun maganganu da za su riƙa fita daga bakin mutum yayin da ya bi hanyar shaidan. Yana yin maganganun da shari'a ba ta yadda da su ba, maganganun da suka saba wa hankali. Duk mai lafiyayyen hankali ba zai gamsu da wannan maganganun ba, to shi zai riƙa yin su. Kamar da ce inna ma ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Abinda shaidan yake umarta ku da shi shine as-su, mummunan abu, wal fahsha, da mummunan aiki, wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun, kuma ku riƙa faɗar abin da ba ku da ilimi kuna danganta shi ga Allah. A nan za mu ga an yi adafin alfasha, an yi adafin munkar ala alfasha, ce almunkar wal fasha, tare da cewa almunkar ya ƙunshi duka wani abu mara kyau, duk wani abu da baya da kyau, da ƙarami da babba ya shiga. Saboda alfasha ta shiga. Wannan atful am ne alal khas, min babi atful am ala al khas. Almunkar yani ausa min alfasha. Alfasha wani nau'i ne na munkari, babban laifi yana shiga cikin alfasha. Almunkar kuma hatta ƙananan laifuffuka duk sun shiga cikin munkar. Saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa shaidan aikinsa wanda ya ɗaukar wa kansa kuma yake neman mataimakansa suke taya shi a kansa tun daga wancan lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci annabi Adam har zuwa kuma alƙiyama ta tashi, aikinsa shine wannan. Ya zai ya halaka ɗan adam, ya zai ya ja shi zuwa ga su shiga wuta tare, kai ya shiga shi kadai. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah ce shaydan fa makiyinku ne, ku riƙe shi maki. Yana kiran rundunarsa ne, jama'arsa yake kira, liyakunu min ashabis sa'ir, dan su zamo tare da shi a cikin wuta, tare da shi a cikin wuta, ba ya zauna shi kadai a wuta ba, a'a, yana son ya zanto akwai waɗanda za su shiga tare. Shi yasa yake baza komarsa kullum safiya ta Allah, yana baza komarsa da jama'arsa domin su ja mutane zuwa ga halaka. Shi yasa hanyar Allah ɗaya ce, amma tashi hanyoyi ne da yawa, hanyoyi ne da yawa. Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Hanyar Allah ƙwaya ɗaya ce, Allah ce ku bi ta, amma hanyoyin shaidan suna nan da yawa. Su ne a nan Allah ya kira su khutuwatish shaitan. Hanyoyin shaidan suna da yawa. In bai jaka wannan ba to zai jaka wacce, in bai jaka wacce ba zai jaka wacce. Hadisi ya tabbata, hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Musnad akwai shi a Musnad Imam Ahmad da Sunan Darimi da Mustadrak na Hakim, tafai da dama sun ruwaito shi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya mana zane guda ɗaya da hannunsa, zane ne miƙaƙƙe, ya tafi totar da hannunsa. Thumma qala hadha sabilullahi mustaqiman, ce wannan hanyar Allah ce wacce take a miƙe take, a miƙe take, babu karkata a cikinta. Sannan sai wasu ƙananan zane a dama da hauni na wannan zanen da ya yi. Sannan sai ya ce hadhihi subul laysa minha sabilun illa alaihi shaytanun yad'u ilayhi. Ce to waɗannan kuma wasu hanyoyi ne, duka wace hanya da ka gani a cikinsu akwai shaiɗan da yake tsaye akan hanyar, yana kuma kiran mutane zuwa ga wannan hanyar. Daga nan ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karanta waccan aya ta cikin suratul An'am, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Saboda haka shaiɗan yana bin hanyoyi daban-daban. Hanyar mafi wato munin hanya kuma ita ce ta farko da shaiɗan yake fara gwadawa akan ɗan adam, shi ne ya ja shi zuwa ga kafirci, zuwa ga shirka da Allah. Ita ce hanya da ya fi so in zai samu, ya ja shi zuwa ga shirka, zuwa ga kafirci, ya sa shi aikata shirka, Sa shi aikata kafirci. Ya san in yayi wannan shi kenan ya gama da shi har abada, ba shi ba rahamar Allah. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Haka ba shi ba aljanna kuma har abada. To zai ta ƙoƙari, yana ƙoƙari yadda zai ja ka zuwa ga shirka, ayyukan shirka, ayyukan hada Allah da wani, ko dai a aikace ko a magance, ko ta hanyar magana, ko ta hanyar aiki, ko ta hanyar ƙuduri, ta hanyar aƙida, ya sa maka wata aƙida da take kunshe da shirka da Allah. In yi haka to ya ci babban nasara gagaruma. Daga lokacin kai ma Allah kiyaye, lokacin zai yi wa mutum abin rijista, yana daga cikin manya-manyan sojojinsa, manya-manyan ma'aikatansa, da sai dai kawai ya aika shi, shi ma ya je ya masa aiki. Idan ya zanto mutum ya kafu a aƙidarsa, aƙidarsa ba ta rawa, ya san menene kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, ya san haƙoƙinsa, shaidan ya buga, ya buga, ya kaɗa, ya raya, ya kasa cin nasara, to sai ya sake bin wata hanyar daban. Ce to bara ya ja shi zuwa ga bid'a. An ji yana da aƙida lafiya lau, ta ƙi taɓuwa, to bara ya ja shi zuwa ga bid'a. Domin ita bid'a ita ce ahabbu ilaihi min al-ma'asi. Ya fi son ya ga cewa ɗan adam musulmi yana bid'a akan ya gan shi yana saɓan Allah, saboda ita bid'a addinin take taɓawa kai tsaye. Ita ma'asiya tana taɓa ka kai da kake yin ta. Mutumin da yake zina ko yake sata ko yake shaye-shaye ko wani abu, shi take taɓawa, ba taɓa addinin wani ba. Amma ita bid'a addinin mutane za ta taɓa, addinin kansa take ƙoƙarin rarakewa ta zaizaye. Saboda haka shedan ya fi santa. Kuma wanda yake bid'a yana ganin addini yake kusantar Allah yake da abinsa. Da haka ta yaya za a raba shi da abin da yake addini ne? Su sai ga cewa yi masa ma wa'azi aiki ne. Yanzu mai saban Allah zaka zo ka sa shi gaba kana masa wa'azi yana kuka, yana da abin sadaka ma sai baka, ya ce ya gode, ya gode, ya gode, ai ta min addu'a, ai min addu'a, wannan abu in daina, kaza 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 kaza. Amma dan bid'a in ka zo kana masa magana akan bid'a sa, sai kai maka naushi, sai kai maka naushi, yana ga zaka raba shi da addinin sa. Saboda ba ɗaya suke ba, shi yasa shi ɗaya fi son bid'ar. Wannan shine maganganun salaf su Sufyan ath-Thauri, ya ce al-bid'atu ahabbu ila ash-shaytan min al-ma'siyah, ce li'anna al-ma'siyah yutabu minha wal bid'atu la yutabu minha. Ma'anar la yutabu minha, ma'ana mai yin ta yake yadda da addini ce, yaushe zai bari kuma? Yanzu da ka yadda da cewa sallah addini ne, azumi addini ne, haka kawai sai ka ce ka tuba daga yin sallah? Ba ka ce ka tuba daga yin sallah ba. Ran da ka ce ka tuba, ba da baka yadda addinin ba ne kenan. To sai ya biyo masa ta nan, ta ƙoƙarin nuna masa yadda zai aikata wata bid'a, kuma ya nuna masa ai ba komai, ta sa masa wasu shubuhohi da za ga shi kenan ya zama dan bid'a, ko bai zama dan bid'a ba, ya zama yana aikata bid'a a wani ɓangare a rayuwarsa. To in yayi haka, to alhamdulillah ya ci masa. Idan ya kasa samun sa anan, saboda ya riga ya tsumu da sunna, sunna ta tsuma shi, kullun kwankwadar ta yake yi, saboda haka ba shi ba maganar bid'a. Aka zo masa da bid'a ba zai taba sauraron ta ba. To ba zai ƙyale shi ba, sai ya ci to bari ya zo masa ta hanyar ya jefa shi aikata kabira. Ita ma kabira ba lalle ya zo masa da ita karara ba, ba zai zo masa da wani abu wanda kowa ya san shi kabira, zai zo masa da wani abu da zai kunshe masa shi a cikin wani abu mai kyau. Ce gashi nan, wannan abun in kai za ka ƙara wa addini ƙarfi. A dai abu ne wanda yake ɗauke da saɓan Allah, amma sai ce addini zai samu ƙarfi ta hanyar haka. Kai kuma sai ga tun aka ce addini zai samu ƙarfi sai ka runguma, tare da cewa saɓan Allah ne, tare da cewa kabira ne. Ya nuna maka kai sata dan ka taimaka wa mutane, ce ai mutane suna da buƙata, Allah an baka wani babban mukami, ce kaga mutanen ka suna da buƙata, suna da buƙata, yanzu haka zaka zauna kyamas ba ka yi musu komai, ka ɗan yi satan mana, menene to taimako za ka yi, kaga za ka gina masallatai, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Zai shiga ƙawata masa aikata saɓan Allah kabira, amma ya fito masa da wani ƙalab, wani molo haka na mai kyau na addini. Shikenan wai ce a ai ka fito zaɓe, ai in ka ci zaɓen nan zaka taimaki mutane, da ka kai in ka zo kamfen ka yi ƙarya, ka riƙa yi musu ƙarya, ka yi musu alƙawarin ƙarya, ai saboda in ka ci zaɓen ai zaka taimake su, ko ba za ka taimake su mana.
Za ka yi musu kaza, ka yi musu kaza, za ka ba komai, yi musu ƙarya. To haka zai zo masa da kabira, ya ta ƙoƙarin tura su a kanta. Da ya samu ya hau, shi kenan. To da ya ga kuma ya hau kan kabirar, ya yi zauna daram, to sai kuma ya baza abin ɗinsa, ya baza yaransa su kuma, ya ce ku yi ta yaɗa shi, kuna tona masa asiri cikin jama'a, saboda mutuncinsa kuma ya zube. Ba wa ƙyale shi zai ba da kabirar, a sai ya yi kuma abin da zai sa wasu daga cikin yaransa su kuma su zo su yi ta baza abin. Shi kenan sai ya zama kuma ana ta zaginsa, ce ɓarawo ya yi kaza, ya kaza, ya kaza, saboda in yi haka ya gama da shi. To bai ci nasara ba akan kabira, sai dawo as-sagha'ir, yan ƙananan laifuffuka. Da ƙananan laifukan nan in suka taru, suka taru, suka taru, halakarwa suke. Saga'ir in suka haɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin Sahal ibn Sa'ad ya kwatanta saga'ir cewa kamar mutane ne da za su yi tafiya su ga daji, ga nama suna da shi amma ba su da abin dafawa. Sai wanda je ya samo kire ɗaya, wanda ya samo kire ɗaya, wanda ya samo kire ɗaya. Da an zo aka tara, sai ga sun yi gurasa, sun gasa naman su, sun da wannan kire-kiren da kowa ya kawo. Amma da suka haɗu, sai ga sun hura wuta, wannan wutar kuma har ta dafa musu abinci, ta gasa musu nama, ta dafa musu ruwa. To haka ƙananan saga'ir suke. Idan kana bibiyan su, kana ga cewa wannan sagira ce, ƙaramin laifi ne, wannan babban laifi ne, suna taruwa kuma za su balla wa mutum wuyansa, za su halaka shi. To sai zo masa ta hanyar saga'ir. Idan ya ga mutum ba mai tsayawa ba ne akan sagira, ko ya yi sagira zai tuba, ya ga ba zai iya tara masa saga'ir ɗin ba, to sai ya bullo masa kuma ta hanyar makaruhi, makruhat. Da wani abu da aka ce makaruhi ne, sai ce a yin ka banza, barin ka banza, sai ya riƙa yi. To su kuma makruhat ɗin nan su ne ƙarshe za su kai ka zuwa ga haramun. In ka saba da yin makruhat, to wata rana kuma haramun za ka yi. Faman ittaqa shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fi al-haram. Saboda daga nan wata rana cikin haram za ka faɗa tsundum. To sai ya fito maka ta nan. Idan nan ma ya ga baka yi bai nasara ba, Allah ya sa maka wara'i da tsantseni da sauransu, to sai ya zo maka kuma ta hanyar fifita al-mafdul ala al-fadil. Abubuwa guda biyu ne duka masu kyau, amma ɗaya ya fi ɗaya kyau, ɗaya ya fi ɗaya kyau. To sai ya sa kai duk sanda aka ce ga abubuwa biyu, ga fadil ga al-mafdul, sai ta sa ka ɗauki wanda yake al-mafdul ɗin, wanda shine na ƙasa. Ba don ko ba, shi dai buƙatar sa kai dai wata asara, ko ya take, kai wata asara, ba zai rena asarar da kai ba. Saboda shi a gurinsa duk yadda sharri yake da kankanta, in dai ya ja ka zuwa gare shi, to yana sa ran zaka je zuwa ga wani babu. Wani na cewa qad ya'muru ash-shaytanu bish-sharri qasidan ila babin min qad ya'muru ash-shaytanu bil khairi qasidan ila babin min ash-sharri a'zami. Zai iya yin umarni da kyakkyawan abu, alheri, shaidan ya sa kai alheri, amma manufarsa shine ya kai ka zuwa ga wata ƙofa ta sharri wacce fi girma. Ibn al-Qayyim yana cewa shaidan zai iya maka umarni da abubuwa 70 na alkhairi, in ya san zai cimma wani sharri guda ɗaya a can gaba, ta hanyar 70 ɗin nan zaka kai ka faɗa cikin wani sharri guda ɗaya, to zai iya barka ka bi wannan, ya ma ja ka kai tabi dan aje a riske wancan sharrin guda ɗaya. Saka khutuwatu shaytan tana nan da yawa. In ya bo da wannan bai bi ba, bai yi ba, to zai ja ka zuwa ga wacce. In ya kasa, zai ja ka zuwa ga wacce. In ya kasa, zuwa ga wacce. Babu alheri tare da shi ko nasisin kwabo. Duk abin da aka ce wannan abu shaidan na shi, aikin shaidan ne, to kawai ka bar shi, kawai ka bar shi. Shi yasa Allah ya ce fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkari, yana umarni ne da alfasha, yana umarni ne kuma da abin kyama. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalar Allah da rahamarsa da ya muku ba, ma zaka minkum min ahadin abada, da.
Da babu wani ɗaya daga cikinku da zai tsarkaka har abada, walakin Allah yuzakki man yasha, sai dai Allah shine yake tsarkake wanda ya so. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne masani. Insha Allah zuwa gobe za mu karkare bayani akan wannan gaba ta ƙarshe. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi faɗa na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.